Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta janye zanga-zangar da ta ƙudurin gudanarwa a gobe Juma'a domin nuna rashin amincewa da ƙarin kuɗin man fetur. Shugaban kamfanin mai na ƙasa NNPC Mele Kyari ya buƙaci 'yan Najeriya su sha kuruminsu saboda kwanan nan farashin man fetur zai sauka bayan cire tallafi. Jirgin da aka sauya wa alhazan jihar Jigawa su 554 ya sake komawa filin sauka da tashin jirage na Malam Aminu Kano a yau Alhamis bayan ya tashi zuwa ƙasar Saudiyya. To masu sauraro, Assalamu alaikum, Amar Wakili Shanono da zai karanto labaran na wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta janye zanga-zangar da ta yi ƙudurin gudanarwa a gobe Juma'a domin nuna rashin amincewa da ƙudurin ƙarin kuɗin man fetur. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar na ƙasa Comrade Joe Ajaero ya fitar Alhamis ɗin nan. Ya ce ƙungiyar ta janye daga gudanar da zanga-zangar. A cikin sanarwar da shugaban ƙungiyar ya fitar ta hannun jami'in yaɗa labaran ƙungiyar Benson Ofa, sun janye ƙudurin nasu. Ƙungiyar ta ce za ta sake zama a gobe Juma'a domin sake tattaunawa akan al'amarin. Shugaban kamfanin mai na ƙasa NNPC Malam Mele Kyari ya buƙaci 'yan Najeriya su sha kurmin su saboda kwanan nan farashin man fetur zai sauka bayan cire tallafi. Ya ce gasar da za a riƙa samu tsakanin manyan 'yan kasuwar mai zai sa tilas farashin mai ya sauka, saɓanin fargabar da ake da ita a yanzu ta tashin farashin. A wata hirarsa da gidan talabijin na Arise Alhamis ɗin nan, Mele Kyari ya ce janye tallafin zai haifar da sabbin 'yan kasuwa da zai sa man yayi sauƙi, sannan ya magance kaka gidan da wasu 'yan kasuwar suka yi. Jirgin da aka sauya wa alhazan jihar Jigawa su 554 ya sake komawa filin sauka da tashin jirage na Malam Aminu Kano a yau Alhamis bayan ya tashi zuwa ƙasar Saudiyya. Idan za a yi tunawa, jirgin da aka fara ɗibar alhazan jihar Jigawa ya saukar gaggawa a Kano sakamakon ƙanƙarar ruwan sama da ta bugi gilashinsa, lamarin da ya janyo tsagewarsa gilashin. Sai dai jirgin da aka musanya musu wanda ya tashi misalin ƙarfe 2 na dare ya sake komawa Kano misalin ƙarfe 5:40 na asuba a ranar Alhamis ɗin sakamakon wata matsala da ya samu. Wata majiya ta ce jirgin ya samu matsala ne akan hanyar sa ta ƙasar Kamaru, lamarin da ya tilasta masa dawowa nan gida Kano. Hukumar 'yan sandan tarayyar Turai ta ce an ƙaddamar da wani gagarumin sumame a ƙasashen duniya 44 wanda ya sanadiyar cafke mutane 212 da ake zargi da safarar bil'adama, yayin da aka ceto mutane kusan 1,500 daga hannunsu. Ƙasashen Austria da Romania su ne suka jagoranci sumaman tsakanin ranar 8 ga wata zuwa 15 ga watan Mayu, inda 'yan sanda da jami'an shige da fice da hukumomin da ke kula da 'yan iyakokin da hukumomin kare 'yancin yara da al'umma suka yi haɗin gwiwa wajen farauto miyagun. Sumaman ya mayar da hankali ne kan ƙungiyoyin miyagu masu safarar mutane, musamman ƙananan yara, da cin zarafin mata ta hanyar lalata da tilasta wa mutane aikata miyagun laifuka, har ma da jefa su cikin barace-barace, kamar yadda sanarwar hukumar 'yan sandan ta Turai ta bayyana. To iyakatar labaran kenan na wannan dare. A madadin dukkanin 'yan uwa abokanan aiki, Ammar Wakili Shanunu nake cewa ku tarbe mu a gobe domin karɓar wasu labaran.